اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشى وعين لا تدمع وعبادة لا ترفع ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا.
آمين.
ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا بالياس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح.
آمين.
والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد.
صلى الله
Abinda zan ɗan tofa shine wani ɓangare daga cikin hadisi da al'imamu Muslim ya rawaito daga Sayyidina Abu Zar da Gifari radiyallahu anhu. Hadisin kuma kudisi ne, wanda Allah maɗaukakin sarki ya girmama mu da kalmomi sun kai sau 10. Idan wato duk wata halitta ko mutum, darajarsa ƙololuwarta ita ce ubudiyya, bautar Allah. Alƙali Iyadu ya kawo wani baiti da yake cewa: "Wamin ma zadani sharafan watihan wa kittu bi akmasi a da'u surayya dukuli ta ta kaulika ya ibadi wa an sayyarta Ahmad li nabiya." Abinda ya sa ni nake jin ɗaukaka da karama, har nake ji da diga-digai na na taka surayya, wata tauraro mai tsananin nisa. Saboda me nake jin haka? Saboda na shiga cikin faɗin ka ya ibadi. Allah ce ya bayina, Allah da sai ta ce kai bawansa. Dai wanda kake wa bauta, kana ƙara nitsewa cikin bauta ne, kana ƙara wulakanta. Amma Ubangiji kana ƙara nitsewa wajen bautarsa ne, kuma ƙara karama. Ba ka wannan hadisi Allah ya ambace mu da yawa. Farko ya ce: "Ya ibadi, inni haramtu zulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu." Ya ku bayina, wannan ita ce kalmar girmamawa. Na haramta wa kaina zalunci, kuma na aje zalunci ya zama abin haramtawa a tsakaninku, kar ku yadda ku zalunci juna. Sai ya sake cewa: "Ya ibadi, kullukum dalun illa man hadaituhu." Kowannen ku karan bara ne na bata, sai wanda na shirye shi. Naka ku nemi shiryarwa ta, sai na shiryar da ku. Sai sake sa: "Ya ibadi, ya ku bayina, kullukum ja'i'un." Kowannen ku miyin waci ne, illa man ad'amtuhu, sai wanda na ciyar da shi. Fastad'imuni, ku nemi ciyarwa ta, ud'imkum, sai in ciyar da ku. Ya sake cewa: "Ya ibadi, kullukum ari, dukkaninku matsalaita ne, illa man kasautuhu, sai wanda ne wa tufafi. Fastakasuni, ku nemi tufatarwatawa, sai na tufatar da ku. Ya ibadi, ya ku bayina, innakum tuqdiuna bil-laili wan nahari, kuna ta tabka kusa kure dare da rana, wa ana gafiru zunuba jami'an, ni kuma na gafarta zunubai baki ɗaya. Fastaghfiruni, ku nemi gafara ta, a gafir lakum, sai in gafarta muku. Sai sake cewa: "Ya ibadi, ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum aw innakum lam tablughu durri fatadurruni wa lan tablughu nafa'i fatanfa'uni." Ya ku bayina, ba ku kai matsayin da za ku iya cutatar da ni ba, balle ku cutatar da ni. Ku kai matsayin da za ku iya amfanar da ni ba, balle ku amfanar da ni. Sannan sai sake cewa: "Ya ibadi, ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma za da zalika fi mulki shay'a." Da za a ce da mutum da aljanna na farko da ƙarshe su zama suna da zuciya mai tsoron Allah da tukuri babu irinta, Allah ya ce mulki na ba zai karu ba. Ya ibadi, Law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum ma naqasa zalika min mulki shay'a. Da zuciyarku za ta zama ta kure fajirci kamar irin ta Iblis, kowa irin ta ce da shi, ba wanda zai rage mulki na. Sai shi ya ibadi, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahidin fasaluni fa aitu kulla wahidin mas'alatahu ma nakasa zalika mimma indi illa kama yanqusu al-mikhyat idza udkhila al-bahra. Ya ku bayina, da na farko da na ƙarshe, da mutum da aljan za su dunkula guri ɗaya, kowa ya kure burinsa, bai rage komai ba. Allah ya ce dinna ba ku. In wani abu ya ragu a taskata, sai dai kwatankwacin ka tsoma allura a cikin teku, ba abin da ya ragu. Sai sake cewa ya ibadi, inna ma hiya a'malukum usiha lakum summa uwaffikum iyyaha faman wajada khairan falyahmadillah waman wajada ghayra zalika fala yalumanna illa nafsahu. Ina ce ayyukanku tantance muku nake ita, ina ƙididdige ta, ina tattara ta, sannan sai in yi jimillarta, sannan kuma in saka wa kowa ranar alƙiyama da abin da yi. Wanda ya samu alheri sai ya gode wa Allah, domin muwafaka ce Allah ya masa. Wanda ya samu kishiyar wannan, to kai zargi kowa sai kansa, domin annabsul amara ya bi. To wannan shine hadisin da nake ganin zan kawo, amma a dunkule.
Na'am.
Wato na farko, hadisin yana nuna mana muna da buƙata gurin Allah. Duk halitta tana da buƙata gurin Allah. Abinda ake jan hankalin masu kaskantar da kai, masu kuma nuna mun buƙata ne, abinda yake koya mana kenan. Sannan hadisin da hikima ita ko. Na farko, Allah ya tsarkaka ga biran zalunci. Sannan ya nuna mana siffar ɗan adam wacce tafi kowace muni ita ce zalunci. Shi sa ya ce ja'altuhu bainakum muharram, na sanya shi abin haramta a tsakaninku. Amma duk da haka ko bai ƙyale ba, sai ce fala ta zalamu, kar ku zalunci junanku. Zalunci shine siffa tafi kowace siffa muni ga ɗan adam. Muna gina cewa azulmu min shiyamin nufusi fa in tajid za a fati fala illati la yazlimu. Irin a cikin siffar wato ɗan adam zalunci. In kana so ka gane akwai wannan tare da shi, samu ƙaramin yaro.
Na'am.
Ya fara ɗan tafiya yana dugur dugur dugur, kana ba shi sanda kashe malam mai duka, sai ga dukan zai yi. Daman ɗabi'arsa ce, sai an masa tarbiyya za a raba shi da wannan. Saboda haka a yanzu abin da nake jan hankalinmu, mai hattara.
Na'am. Na'am.
Zalunci mugun abu ne, yana da sharri ba ƙanƙani ba. Duk wanda ya zalunci wani, in an je kiyama Ubangiji sai ya fitar da wannan haƙƙin.
La ilaha.
Saboda haka mu kiyaye zaluntar junanmu akan titina, zaluntar junanmu a cikin gidaje.
Na'am.
Za ka ga mace a gidanta a turo wa ɗanta wani abu da za a yi, sai ta ce ya ƙara wa mahaifinsa kuɗi don ya samu wani abu, sai ya ƙara masa shi mahaifin bai sani ba. Daga nan ta rusa tarbiyyar ɗanta, ta kuma janye aminci tsakaninta da ɗan, don ba zai ƙara amince mata ba, ita kuma za ta ƙara amince masa ba. Kaga ta rusa gidanta. In ya ce ba ta son mutum, sai uwarta ce da kike yaudare shi gidan ya karɓo abu a hannunsa, kaga an shiga wannan. Sannan a gidaje sai mutum ya zo, mutane suna da gidajensu da katangunsu gajejeru, sai ya zo ya hawa biyu, yana kallon banɗakunan su bayan da za su, ko mutum ya yi tagogi su shiga gidan waɗansu. Zalunci ne wannan. Ga su nan abubuwa iri-iri da ake ta fama da su, in akwai su al'umma ba za ta ci gaba ba. Allah maɗaukin sarki baya taimakon jama'a wanda suke zaluntar juna. Yau tsakanin mu'amaloli haka ake yi. Inda aka je mu'amala sai ka ga zalunci ne a ciki, a gidaje zalunci ne a ciki, abu hulɗa zalunci ne a ciki. To Ubangiji ya haramta wa kansa, ya tsarkaka wannan, ya ɗora shi mu daina wannan. Sannan dukkaninmu, kowannenmu wato karan bara ne na ɓata, amma asali kowa an halicce shi ne akan fidira, akan musulunci, kamar da Annabi alaihi ya faɗa, kullu mauludin yuladu ala fidra. Amma kuma wannan hadisin sai ce kullukum dalun. Me yake nufi?
Ko na ku abin da ke nufi shine an halicce mu kan daidai, amma tun daga ranar da Allah ya ce da Iblis yau annabi Adamu sujada, ya ce ba zai ba. Sai ya ce da Ubangiji subhanahu wataala, na ɗaura ɗamara, in dai Adamu ne duk ‘'ya'yansa sai na kangarar da su, ba za su bi ka ba. To ya ce to je ka kai, amma wanda ya bi ka da kai da su zan haɗa ku a wuta. To tun da yaƙi ne Iblis ya ɗauka, yaƙin da baya lafawa, to Allah adali ne, ba zai ƙyale mu haka ba. Sai ya ba mu makaman yaƙi, domin za a yi yaƙi dole tsakanin soja da soja sai da makami. To wannan makami shine Allah ya ba mu hankali, da shi muke tantance alheri da sharri, muke tantance mai amfani da marar amfani, muke tantance masoyi da muki. To shine makami na farko. Sannan makami na biyu ya ba mu damir. Damiri shine wata siffa da idan ka kyauta za ka san ka kyauta, in baka kyauta ba za ka san baka kyauta ba. To ita ce makami na biyu na yaƙi da Iblis. Sannan siffa ta uku ita ce irada, will, ka ɗau matsaya, za ka yi ko ba za ka yi ba. Saboda haka Iblis ya ɗauki ɗamara zai halaka mu, za mu zama karan bararsa. Amma Ubangiji da rahamarsa sai aiko annabawa alaihi salatu wassalam, wanda waɗannan annabawa su ne suke da hidayatu irshadi, za su yi ta nusar da mu, su ta jan hankalinmu. Sannan Ubangiji subhanahu wataala shine da ludufi a hannunsa kuma hidayatu ilhamin, hidaya ta cusa maka ka karɓa take. To don haka aka ajiye mana Fatiha a dukkan sallah, sai mun karanta Fatiha saboda wannan kalma ihdinas siratal mustaqim. Sai muna da tsananin buƙatar shiriya. Idan wannan shiriya ta tabbata, in ba zalunci to shiriya za ta tabbata. In shiriya ta tabbata, arziki zai tabbata. In arziki ya tabbata, kwanciyar hankali za ta tabbata, zaman lafiya zai tabbata. Haka abin ya dinga biyowa. Sannan alkiyama ita kuma abin da mutum ya yi ya shuka shi zai girba. Saboda haka Allah ya taimake mu. Allah madaukakin sarki ya samu cikin Allah zai ne yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsanahu. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya farin ciki da bai munna da mu, ya kuma yabe da mu a gurin mala'iku a wannan lokaci. Allah madaukakin sarki ya saka da alheri. Allah ya bar mu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah dan fara mu ga Annabi alaihi salatu wassalam. Allah ya kyashe mu kuskure, ya kyashe mu zamiya, ya kyashe mu ganganci, ya kyashe mu rawa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Allah ya kara muku lafiya. Allah ya kara muku lafiya.
Alhamdulillah. An saurari bayani wanda Profesa Malam Umar Sani Fagge gabatar. Allah mu ne maka godiya mara iyaka. Allah ka nuna tsira ga shugaba Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
A cikin wannan shekarar ina roƙon jama'a su yi addu'a. Allah ya karɓi ruhin ko rayuwar Alhaji Habu Ɗankata, mahaifi ga Alhaji Abubakar Sadiq ɗan gaske, kuma mu kuma uba a gare mu. Ya mana baƙo mafi daraja da alfarma wanda ya riƙe sitiyari na mulkin ƙasar nan a matsayin na taimako, shi ne babban dogaran marigayi shugaban ƙasa General Sani Abacha, Allah zai kawo masa. Allah ya kawo mana ɗan takarar shugaban ƙasa da ya gabata, yanzu ana cikin gwagwarmaya, Dr. Hamza Al-Mustapha. Allah ya kawo mana Dr. Hamza Al-Mustapha. Wannan muhalli wanda ake faɗar tarihi na Annabi Muhammad. A madadin wannan babban kwamiti da dukkan ɗaukakin jama'a da suke wannan wuri da mahaifiya da gaske da dukkan masoya, mu ne wa mai girma Dr. Hamza.